Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna daɗa godiya ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya sake haɗa fiskokinmu a cikin wannan babban cibiya, wannan masallaci na Darussalam. Muna roƙon Allah ya kuma haɗa mu a Darussalam. Bayan dawowanmu karatuttuka na bayan sallah, muna ta kan gabatar da darussa na goron sallah, wadda kusan dukkan darussanmu muna gabatar da su ne akan ɓangarori daban-daban da al'ummar mu ta rafkana a kansa. Mun yi darasi game da abin da ya shafi rafkana a ɓangaren addini. Mun yi darasi abin da ya shafi rafkana a ɓangaren ita rayuwa kanta. Akwai darasi da za mu gabatar, rafkana game da dama da Allah ya ba ma waɗanda suke da dukiya, rafkana da illolin rafkana ga waɗanda Allah ya ba su mulki, rafkana game da abin da ya shafi addini, rafkana game da abin da ya shafi neman ilimi na addini. Abu na farko shine, wato Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce mu bisa waɗansu manufofi. Kai da ka gankan nan, akwai dalilin da ya sa Allah ya halicce ka. ‘Ya'yanka, akwai dalilin da ya sa Allah ya baka su. Iyaye, akwai dalilin da ya sa Allah ya samar maka su a matsayin iyaye. Yana daga cikin mafi munin cuta, Ibn al-Qayyim ya ce, da ɗan adam zai faɗa cikinsa shine cuta ta rafkana. Cuta ta rafkana, Ibn al-Qayyim ya ce, wata runduna ce mai tasiri daga cikin rundunonin Iblis, wadda yake fatattaka wa mutum duniyarsa da lahirarsa. Idan mutum ya rafkana, yakan shiga wani mummunan yanayi na rayuwa. Da yawa, malam ya ce, wani sai ran da za a sa shi a kabari yake ankara. A wannan lokacin kuma lokaci ya ƙure. Wani yakan ankara lokacin da za a yi hisabi. Allah ya ce, "Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa." Ubangijinka zai zo filin alkiyama don tsaida hisabi a tsakanin bayi, ga mala'iku sahu-sahu. Waji'a yawma idhin bi jahannam. A ranan za a zo da jahannama filin alkiyama. Allah ya ce, "Yawma idhin yatadhakkaru al-insan." A wannan lokaci za ka ga wani daga cikin mutane ya yi shiru yana nazari. Allah ya ce, "Wa anna lahu dhikra." Me amfanin wannan tunani? Ya ƙulu, yana cewa, "Ya laitani qaddamtu li hayati." Kaitona, ina da ababen alkhairi na gabatar a rayuwana. Duk lokacin da ka ji mutum yana da kaza, da kaza, da kaza a filin alkiyama, to abin da ya kamata ya yin ne ya rafkana, ya je yana yin wani abu da ba shi ne abin da ya kamata a ce ya yi a rayuwa ba. Allah a cikin Alkur'ani ya ce, "Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun." Allah ya ce hisabin mutane ya gabato su, hisabin mutane ya zo dab da su, an kusa a tsaida mutane a musu hisabi, wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Allah ya ce amma ga mutane a cikin wata irin gafala suna masu bijirewa. Ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin. Ba wani sabon wahayi da zai zo musu daga Ubangijinsu. Jiya an saukar da ayoyin Alkur'ani sun ji, yau an saukar da ayoyin Alkur'ani sun ji, kai ma shekaran jiya an karanta ma ayoyin Alkur'ani ka ji, bariya an yi tafsiri ka ji, bara an yi, bana kai an yi ka ji. Allah ya ce amma illastama'uhu wa hum yal'abun. Suna sauraron abin da ake saukarwan, Allah ya ce kuma suna wasanninsu, suna cikin shagalansu. Ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin. Allah ya ce babu wani sabon wahayi da zai zo musu daga Ubangijinsu, Illa stama'uhu, face sun ji shi, wa hum yal'abun. Allah ce suna cikin wasanninsu. Lahiyatan qulubuhum, Allah ce zukatansu suna rafkane. Alkiyama ta zo dab da dab, yallaɓoi, al'amarinka ya zo ƙarshe. Allah ya ce amma kana rafkane, kana wani abun da ba shi ba ne abin da ya kamata ka sa a gabanka. Ibn al-Qayyim ya ce yana daga cikin mafi illa da rafkana ke ma ɗan adam, daga lokacin da mutum ya rafkana, wannan cutan, ya ce sai ta lalata dukkan sense organs nashi. Duk wani abu da in ya gani zai ankara, to ko ya gani ba zai ankara ba. Duk wani abu da in ya ji zai ankara, ko ya ji ba zai ankara ba. Takan kashe zuciyarsa. Duk abin da yake izina a rayuwa, to shi ba zai ɗauki izina daga wannan abun ba. Malam ya ce yana daga cikin mafi munin abin da rafkana take ma bawa shine duk wani abu da zai ankarar da shi ba zai ankara ba. Mutum ne an ce kar ka sha suga, kar ka sha suga, kar ka ci gishiri, kar ka ci kaza, kar ka ci kaza, kar ka ci kaza, amma bai ankara me yake faruwa ba. In laifi ne, laifin da yake yana ci gaba da yin laifi, abubuwan da yake yana ci gaba da yi. An taɓa shi ta ko ta ina inda zai ankara, amma bai ankara ba. In aka ce ka daina cin gishirin, yaushe za a dawo a ce to ka ci gaba da ci? Yaushe za a dawo a ce ka ci gaba da ci? In an ce kar ka ci abu kaza, yaushe za a dawo a ce to ka ci gaba da ci? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, a'maru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekaru da Allah ya ɗiba ma al'ummata, adadin abin da aka ba su na shekaru, annabi ya ce daga 60 ne zuwa 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalik. Annabi ya ce mafi ƙarancinsu su ne da su tsallaka shekara 70. Ka yi 50, ka yi 55, ka je 60, duk baka ankara ba. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, walaƙad zara'ana li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Allah ya ce mun halicci da yawa daga cikin aljanu da mutane domin jahannama. Kamar wani ne ya ce, Allah to ya aka yi haka? Sai ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah ya ce suna da zukata, suna da ƙwaƙwale na hankalta da ankara. Allah ce amma ba su hankalta da su. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Allah ce suna da idanduna, abubuwan da in an gani za a ɗauki izina. Allah ce su ba su ɗaukan izina da shi. Kaga Fir'auna, ran da Allah ya kashe Fir'auna, sai Allah ya ce, falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ya ce ma Fir'auna, ba za mu bari ruwa ya tafi da kai ba, ba za mu bari dabbobin da ke cikin ruwa su cinye ka ka lalace ba. Nunajjika bi badanika, Allah ce za mu tsamar da kai da gangan jikinka, mu ajiye ka a bakin gaba, litakuna liman khalfaka aya, don ka zama darasi ma duk mai mulkin da zai zo a bayanka. Dalilin ajiye gawan Fir'auna, Allah ce don mai mulki ya ɗauki izina. Shi mulkin Fir'auna mulki ne da Allah kan kira shi zul autad. Wa fir'aunu zul autad. Al autad jam'i ne na alwatad. Alwatad shine turki. Fir'auna a rana ɗaya yakan sa hannu, ya sa hannu a kashe yara miliyan 1. Wallahi ko peaceful demonstration ba wanda ya sai. Abin da ya ga dama shine zai yi. Irin abin da Fir'auna ya sai ya zama zakaran gwajin dafi a rashin arziki. Allah ce to za mu barka da gangan jikinka domin ka zama darasi. Mutum nawa ne za su tafi Misiran, wani har gun gawan Fir'aunan zai je, sai dai ya yi ɗauki hoto ya dawo, saboda bai san meye ma'anar hakan ba. Lahum a'yunun la yubsiruna biha. Allah ya ce suna da idanduna amma ba su gani da idandunan gani irin na ɗaukan izina. Wa lahum adhanun la yasma'una biha. Allah ya ce suna da kunnuwa amma ba su ji da kunnuwa.
Suratul Haqqa da Allah ya ba da labarin yadda suka yi da Adawa, yadda ya yi da Samudawa, yadda abubuwa duk suka faru, sai ya ce linaj'alaha lakum tadhkiratan. Duk labarin nan na kawo muku ne don ya zama wa'azi gare ku. Sai ya ce wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Allah ce domin kunne mai jin gari ya ji. Allah ya ce to waɗannan bayi da aka halicce su don wuta, lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah ya ce mun musu hankali amma ba su hankalta da shi. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Allah ya ce suna da idanduna ba su ganin abin da ake ɗaukan izna da shi su ɗauka. Wa lahum adhanun la yasma'una biha. Allah ya ce suna da kunnuwa ba su ji ji na ɗaukan izna da waɗannan kunnuwan. Allah sai ce ula'ika kal an'am. Allah ce waɗannan mutane kamar dabbobin gida suke. Al'an'am su ne irin tumaki, awaki, shanu, raƙuma. Allah ce ula'ika kal an'am. Waɗannan mutane, Allah ce kamar dabbobi suke. Sai ce balhum adal. Allah ce kai waɗannan sun fi dabbobi lalacewa. Sai ce ula'ika humul gafilun. Allah ce to rafkanannu kenan a cikin rayuwa. Yana daga cikin illar rafkana shine duk waɗannan kafofi da za ka ankara da su, wallahi malam sai a toshe. Shi yasa wurare da yawa a cikin Alkur'ani Allah ya dinga jan kunnen bayi su ankara, su ankara. Malam kaga mutuwan nan guda ɗaya ce. Idan ka tafi wallahi ka tafi kenan. Duk abin da ka ji, duk abin da ka ji an faɗa zai faru, wallahi billahi zai faru. Za a fara ma tambaya a kabari akan addininka. Ka san addinin ba ka san addinin ba sai canza wani abu? Ba zai canza ba. Ka san komai a duniya addini ne baka sani. Ka san komai a duniya. To ana sa ka a kabari kafin wadda suka bisne ka su dawo gida, Annabi ya ce za a zaunar da kai a fara ma tambaya. Daga cikin tambaya na farko akan addini ne. Akan addini ne. Ka ankara. Ka ankara. Ba abin da za a fasa. In an tambaye kan kuma baka ba da amsa ba, abin da ake yi ma waɗanda ba su ba da amsa ba, wallahi shi za a maka. Saboda haka Allah ya ce a Ƙur'ani, wa anzirhum yawmal hasrati idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Allah ya ce ka gargaɗi al'ummarka, wa anzirhum, ka gargaɗi al'ummarka, yawmal hasarati, game da ranar nadama, ranar ɗan da na sani, idh qudiya al-amru, lokacin da za a gama komai, an tsaye da bayi, an yi hisabi, an ba su takaddansu, an kaɗa su zuwa ga makomansu. Wa hum fi gaflatin, Allah ce to ga mutanen kafa a duniya suna rafkane, wa hum la yu'minun, Allah ce ba su ba da gaskiya. Wa anzirhum yawmal hasra, Allah ce ka gargaɗe su game da ranar hasara. A Suratul A'raf Allah yake cewa wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim. Bayan Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai ya ciro tsatso zurriyar Annabi Adam daga bayan iyayensu duka, sai da aka baje kolin 'ya'yan Annabi Adam ma Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah sai yayi alkawari da yarjejeniya ya kuma kafa shaida ma 'ya'yan Annabi Adam akan kansu da kansu. Alastu bi rabbikum? Allah ce ba ni ne Ubangijinku ba? Ma'ana ba ni za ku kaɗaita da bauta ba, ba ni ne Allahnku ba? Duk abin da ake buƙata na hakkin Allah akan bawa, sai da Allah ya kulla wannan yarjejeniya da 'ya'yan Annabi Adam. Wannan dalili yasa duk al'ummar da Allah ya ɗaga a bayan ƙasa, sai ya turo mata manzo ya zo ya tunasar da ita cewa akwai yarjejeniya da alkawari tsakaninta da Allah. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Alastu bi rabbikum? Allah ce ba ni ne Ubangijinku ba? Qalu bala shahidna, Duka 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam suka ce, Allah, mu shaidunka ne akan kanmu da kanmu. Allah sai ce, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ya ce, to kar fa ranan alkiyama mu haɗu da ku ku ce mini kun rafkana, kun manta wannan alkawari. Allah ya ce kar mu haɗu da kai ka ce ka manta. An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin, ai li alla taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ce kar mu haɗu da ku a ranar alkiyama na tambaye ku wannan alkawarin. Allah ce ku ce mun kun manta. Shi yasa ko sallah zaka fitar da ɗanka masallaci, kar ka dinga nuna mishi wa kai zai yi wa sallah. Ka gaya mishi ya yi wa Allah alkawarin zai yi sallah a cikin jam'i, ya cika wannan alkawari. To akwai da yawa yadda muka ambata, wadda sai lokacin da mai afkuwa ta afku, sai lokacin da mai afkuwa ta afku, damammakin duka suka subce, mutum sai ya ga rashin amfanin abin da ya aikata. A Suratu Qaf Allah ya ce, waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadid. Allah ya ce kowace rai za ta iso filin alkiyama tare da mala'iku biyu. Ɗaya mala'ikan ya taso ƙeyarta zuwa inda za a mata hisabi, ɗaya mala'ikan kuma na riƙe da takaddun ayyukan bawa. Kullu nafsin, kowace rai, ma'aha sa'ikun wa shahid, akwai mala'ikan da zai kaɗo ƙeyarta, akwai wadda zai ba da shaida a kanta. Daga ran da alƙalami ya fara rubutu a kan mutum, Allah ya haɗa kowannenmu da mala'iku guda biyu, Raqibun Atid. Abin da ya ba su umarni, duk inda ka shiga su shiga. Abin da yake so su ɗauko mishi, me kai, me kaci, me kai, me kaci. Wani a haka da waɗannan mala'iku zai je kwana a ɗakin karuwa. Duk inda ka je, ma yalfizu min ƙaulin illa ladayhi raqibun atid. Duk inda ka je, ina ka je, me kai abun, in magana kai, me ka faɗa, abin da aka ba su umarni su ɗauka, za a yi rikodin wannan abu. Ba wadda ba za a je da nashi ba. Saboda haka wannan mala'ika yana ɗauke da dukkan abin da zai ba da shaida a kan mutum. Wannan ya tasa ƙeyar mutum zuwa filin alkiyama. Allah sai ya ce, laƙadi kunta fi gaflatin min hadha. Allah zai ce ka rafkana a duniya game da abin da ke faruwa a yanzu nan. Laƙadi kunta fi gaflatin min hadha. Wannan cikin da ake yi, wannan buɗe takaddu da ake yi falle-falle, Allah zai ce ka rafkana akan abin da yake faruwa wannan. Fakashafna anka ghita'aka. Allah zai ce to yau mun yaye maka yanar idonka. Fa basaruka al-yawma hadid. Allah zai ce yau ganinka zai yi kaifi, ma'ana yau za ka gani tangarara. Duk abin da ka ji Alƙur'ani ya faɗa, wallahi tallahi haka abin yake. Fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun misla ma annakum tantiqun. Allah ya ce na rantse da Ubangijin sama da ƙasa, Alƙur'ani da alƙiyama da duk abin da ka ji Alƙur'ani ya zo da shi gaskiya ne. Allah ya ce misla ma annakum tantiqun, kamar yadda ku kuke magana. Ni yanzu ai ni ne Ahmad Tijjani. Allah ya ce to yadda na yarda ni ni ne, Allah ya ce wallahi haka alƙiyama take. Yadda ka yarda kai kai ne da gaske kana nan, Allah ya ce wallahi haka abin yake. Duk waɗannan abubuwan matakai ne, kuma da a zo a bi su. Fakashafna anka ghita'aka, mun yaye maka yanar da take idonka. Fa basaruka al-yawma hadid. Allah zai ce yau ganinka yana da kaifi, ma'ana yau za ka yi gane-gane. Wani Daga cikin mutanen Madina ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisin Abdullahi dan Umar ya ce kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ina tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam wata rana, faja'ahu rajulun min al-ansar, sai ga wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa sallama ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya yi sallama wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya amsa. Sun makala sai ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, ya ce ayyul mu'minina afdal? Ya ce a cikin mu'minai waye mafi falala, waye mafi daraja a tsakanin mu'minai? Misali a ce dukkanmu da muke zaunan nan a masallacin nan mu'minai ne, Allah ya sa haka ne. Tambayar da ya ma Annabi, to a tsakaninmu kuma waye fi falala? Annabi ya ce ahsanuhum khuluqa, wanda ya fi kyawawan ɗabi'u. Kala sai ya ce wa ayyul mu'minina akyas, to a cikin mu'minai waye mafi hankali da basira? Idan aka ce dukkanmu nan mu'minai ne, tambayar da ya ma Annabi, waye mafi hankalin cikinmu, waye mafi basiran cikinmu? Kala sai ya ce aktharuhum lil mauti dhikra, ya ce wadda a cikinsu ya fi yawan tuna mutuwa. Wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, kuma wadda ya fi tanadi ma abin da zai biyo bayan mutuwa. Annabi ya ce duk cikin mutane ba wanda ya kai shi hankali, wadda yake yawan tuna mutuwa, in ya tuna mutuwan kuma yana aiki ma abin da zai biyo bayan mutuwa. Annabi ya ce dukkan muminai ba wanda ya kai wannan hankali. Duk irin waɗannan ankararwa ne. Ka ji Allah na cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, ya ku waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah, kowace rai ta shirya ta yi tanadin abin da ta shirya magobenta. Haka ne, ba lahiran ana cewa ranar gobe ba, haka ne. Kowace rai ta duba, ka yi tunani, in ta Allah ta cin maka yau da daddare ya da a kwashe. Allah ce ka yi nazari akan haka. Kowace rai ta yi nazari, Allah ce akan abin da ta shirya magobenta. To duk wanda ya rabkana ba ta wannan ba ne a gabansa. Za a yi magana akan mutuwa ba zai je a jikinsa. Za a yi magana akan hisabi ba ruwansa. Za a yi magana akan kisasi ba ruwansa. Za a yi magana akan siraɗi ba ruwansa. Za a yi magana akan wuta ko aljanna ba ruwansa. Abin da ke gaba gare shi nan shine to sai ran da za a ɗauransa sai ya gano ashe wannan abin da ya yi ta ɓata lokacinsa a rayuwar duniyan ba shine abin da ya kamata ya yi ba. Yana daga cikin mafi munin abin da ke jefa bawa cikin rafkana shine dukufa ido rufe marayuwar duniya. Dukufa ido rufe marayuwar duniya. Duk abin da za ka yi, ka dinga lissafi, ka dinga hisabi makanka. Haka Sayyidina Umar ya ce ku dinga hisabi makanku kafin a tsaida ku a muku hisabi. Ka dinga lissafi. Allah ya ce innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya wa tama'annu biha wal ladhina hum an ayatina, sai ce gafilun. Allah ya ce waɗanda ba su fatar haɗuwa da mu, ba su tsoron haɗuwa da mu. Waradu bil hayati dunya, Allah ya ce sun gamsu da rayuwar duniya, sun saya ta sayar musu. Waradu bil hayati dunya, Allah ya ce sun gamsu ta musu ta musu. A suratul Tauba ya ce araditum bil hayati dunya min al akhirah. Allah ya ce yanzu yadda duniyar nan take muku, Allah ya ce yanzu har kun saya a haka akan lahira. Allah ya ce yanzu har kun yarda da ita akan lahira.
Araditum bil hayatid dunya min al-akhirah. Allah ya ce to waɗanda suka rafkana sun gamsu da rayuwar duniya, wa tama'annu biha, sun natsu a rayuwar duniya. Sai ce wallazina hum an ayatina gafilun. Allah ya ce to su ne waɗanda suka rafkana game da ayoyi. A suratul Rum yake cewa ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum gafilun. Allah ya ce sun san rayuwar duniya ciki da bai, shine ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya. Sun san rayuwar duniya ciki da bai, wa hum anil akhirati hum gafilun. Allah ya ce amma game da lahirar su rafkanannu ne. Mutum zai ji duk kwasa-kwasan da ake yi a duniya akan maslaharsa yayi, amma bayi da kos ko na wata 3 akan Alkur'ani, bayi da shi. Duk abin da za a karanta zai karanta, duk abin da aka karanta zai gane, amma in zai ɗau Ƙur'ani ya karanta ba zai karanta daidai ba. Kuma ƙur'anin ya fara gani a gidansu kafin ya ga wannan. Yadda muke maganan nan, yadda muke maganan nan har a gaban Allah, Allah zai ce a karanta mishi Alƙur'ani. Yuqalu li sahibil Qur'an iqra warqa warattil kama kunta turattilu fid dunya. Allah zai ce karanta mun Alƙur'ani na ji, to in baka iya ba ka isa ka karanta ne? Zai ce yadda kake karantawa a duniya, Allah zai ce karanta mun. Allah zai ce karanta mun. To kaga shi bai iya karanta Qur'ani ba, kuma bai ɗauka wani kayan gabar ba ne don bai iya ba. A kuma kan tsarin rayuwarsa ne yake ɗora 'ya'yansa a kai. Rafkana ce, rigima, rigima, rigima. Ranar haɗuwa da Allah a nan rigima take. Wurare biyu, a wani gu Allah ya ce fa'iza ja'ati tammatul kubra. Allah ya ce ran da uwar masifu za ta zo, duk masifar da ɗan adam ya taɓa gani a rayuwarsa wasa ne a kan ranar alkiyama, in ji Allah. A wani gu ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah ya ce girgiza da firgitan tashin alkiyama, Allah ya ce babban abu ne. Abinda Allah ya ce babba ne, kai kasan babba ne. To shi duk waɗannan abubuwa ba za su hana yau ya yi sata ba, ba za su hana yau ya yi magana da matar aure da sunan soyayya ba, ba za su hana duk abin da yake yi a rayuwarsa ya yi ba. Cewa gobe zai mutu, wannan duk baya cikin lissafinsa. Cewa in ya mutu za a mai hisabi akan wannan duk baya cikin lissafinsa. Shi yasa duk inda ka ga nadama, nadama, nadama a filin alkiyama, to wannan rafkanan ita ta cimma bawa. Wannan rafkanan ita ta cimma bawa. Wato ita dukiya Allah na ba da ita ne ma waɗansu ɗaiɗaikun bayi daga cikin bayinsa. Ita kuma dukiya dama ce da Allah ke ba ma waɗannan wadda ya ba su wannan dama. Dama ce. Wannan kuma haka sunnar Allah take. Duk abin da Allah ya tsara, to yakan fifici waɗansu sashi da waɗansu da wata falala. Yanzu manzannin Allah manzanni ne, manzanni ne, amma wani manzon ba sa'an wani manzo ba ne. Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Allah ya ce kun ga manzanni na ɗin nan, na fifita sashin su akan sashi. Wannan manzo ne, wannan ma manzo ne, wannan ma manzo ne, amma wannan manzon darajarsa ta fi na wannan manzon. Akwai waɗannan guda biyar ulul azmi minar rusul: Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa, ana ce musu ulul azmi minar rusul. Haka annabawa, wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din wa atina Dawuda zabura. Su ma annabawa sashin su Allah ya ce mun fifita akan sashi. Idan ruwa ne da za a sha, in dai ruwa ne, Allah ya fifita Zamzam akan duk abin da za a kai a sha da sunan ruwa. A garuruwa garuruwa Allah ya kira Makka ita ce Ummul Qura, uwar alƙaryu. Duk wani gari da yake bayan ƙasa, Allah ya ce Makka ita ce uwarsa. To haka Allah yake fifita sashi. Idan ilimi ne, wa fauqa kulli dhi ilmin alim. Wannan malami ne, wannan ma malami ne, wannan ma malami ne, amma wannan malami in an kai shi gaban wancan malamin ba zai iya karatun ba. Haka Allah ya tsara. To Allah sai ya fifita sashi akan sashi da dukiya a tsakanin bayi, saboda dama da Allah ke ba mu bayi. Wannan dama da ake ba wa masu wadata, to da yawa sai suka rafkana, sai suka je suna yin wani abu da kuɗinsu. Shi kuma Allah dalilin da ya sa ya ba su kuɗin su amfana daban. Shi yasa za ka ji a ƙur'ani akwai wadda sai ran da zai bar duniya, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, sai ran da mutuwa ta zo, fa yaqulu rabbi, zai ce ya Allah, laula akhartani ila ajalin qaribin, Allah ka dan ƙara mun lokaci duk kankantansa, fa asaddaqa, in yi sadaka, wa akun minas salihin, in zama daga cikin salihai. To shi da abin da ya ɗauki kuɗin ake yi daban, sai yanzu ne ya gano abin da aka ba shi kuɗin da shi. Ga can wani mutum da Allah ya ambaci labarinsa a Suratul Haqqa, bayan ta ɓaci a filin alkiyama, an ba shi takaddansa a hannunsa na hagu. Daga cikin kalmomin nadamarsa sai ce ma aghna anni maliya, ya ce dukiyata bata amfane ni ba. To da ya ce ma aghna anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ba fa manyan gidaje ne bai gina ba. Ma aghna anni maliya, da ya ce dukiyata bata amfane ni ba, ba fa manyan ababen hawa ne bai yi ba. Ma aghna anni maliya, da ya ce dukiyata bata amfane ni ba, ba fa manyan kamfanoni ne bai yi ba. Abinda aka bashi ya yi da shi ne bai yi ba, sai ya je wani abu daban da shi. A kowane sashi na rayuwa yana da kyau musulmi ya farka, ya dinga tashi da kansa, yana nazari game da rayuwa, yana kuma nazari game da yadda al'amarin Allah zai ce mishi. Ita wannan rayuwa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa innamal a'malu bil khawatim. Ita rayuwa ba farkon ba ƙarshe. Ita rayuwa ba farkon ba ƙarshenta. Saboda ka dinga samun lokaci, an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Ka zauna ka yi nazari, me kai, me kake bukatan tuba, me kake bukatan gyarawa, me kake sanda a kansa. Wani laifi ne tun shekaru kake fama da shi, ka tuba ka daina, ka tuba ka daina, ka tuba ka daina. A'a, ka yi ka koma, ka yi ka koma, ka ce a taya ka addu'a, ka ce a har al'amarin Allah ya cin maka. Saboda mutum ya zauna da kansa. Ba kai ba, waɗannan yara da Allah ya baka, kowane ɗayansu in an gama maka hisabi, to ba za ka bar gun ba kuma sai an kira yaran nan ɗaya bayan ɗaya, su ma an maka hisabinsu. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi ya ce kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalansa, kuma za a mai tambaya akan waɗannan iyalai. Wallahi malam, yadda za ka saba ma Allah a maka azaba, haka ɗanka ko ‘yarka za ta saba ma Allah a kama ka a maka azaba. In kana so ka gane misalin kawai, kamar mutum ne da aka ba shi kiwon shanu da sauran dabbobi, dabbobin sai suka je suka yi barna, dabbobin da aka kama a je a tsare? A dole a neme shi. Kuma da aka ce kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma za a tsai da shi a mishi tambaya akan iyalan. Allah zai kira ka ne ya ce ma me sunayensu, in ka faɗa ya ce wuce ka tafi. Kana kasan ai ba tambayan ba kenan. Abinda Allah ya bamu a Qur'ani, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Duk magidanci aiki biyu Allah ya bashi, ya tsare kansa daga wuta, ya tsare iyalansa daga wuta. Yadda za ka tsare kanka daga azabar Allah, haka aka wajabta ma ka tsare waɗannan yara daga azabar Allah. Ka dinga zama kana tunani.
Saboda haka yana daga cikin babi na tarbiyya na magana da yara da yaren da za su gane. Ko sallah ne kaga yaro na jan kafa akai, ku zauna. Ce mishi, wane, ka san sallah da kake kin yin nan zaka iya haɗa ni zaka iya sa ni a rigima ranar alkiyama. Me a rayuwa ni ban maka ba? Me kake buƙata? Me yasa ni kuma kake so ka sa ni a fitina bayan kwanciyar kabari? Amma kin san cewa wannan abun da kike yi Allah zai tsaye da ni babanki a kai? Ina rayuwa don tsare miki mutuncinki, tsare miki duk abin da ya kamata na tsare miki. Me yasa ni kike so ki sa ni a fitina bayan na mutu? Wannan sai ya tasiri a zuciyarta. So dukkan waɗannan abubuwa ababa ne na lissafi, amma dai tsakani da Allah lokaci yayi, haka Allah ya faɗa. Alam ya'ani lillazina amanu. Allah ya ce yanzu ku masu imani har yanzu lokaci bai ba. Idan harkokin nan ne na rayuwa dai kayi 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 kayi, Allah ya ce yanzu har yanzu lokaci bai ka daina wannan abun ba. Alam ya'ani lillazina amanu an taksha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min alhaq. Allah ya ce yanzu lokaci bai yi ba da zukatanku da su rusuna su ji tsoron Allah, su rusuna ma'ambaton Allah da abin da Allah ya saukar na gaskiya. Allah ce lokaci bai yi ba har yanzu. Saboda haka yana da kyau ka samu lokaci naka na kanka, ka dinga zama kana lissafi. Ita wannan rayuwa za ta zo ta wuce, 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 za ta zo ta wuce. So amma duk abin da rayuwa ta zo da shi, kai ka dinga lissafi makanka. Waɗannan 'ya'ya da ka gansu a gaba gare ka, akwai ran da za a tambayi ɗanka a ce yau babanka shekaransa nawa da rasuwa? Allah sai ya je ya natsu kafin ya tuna, shi ma ya fara mantawa. Ka gabatar kuma da ayyukan alkhairi, domin a rayuwar nan wadda zai iya tuna ka ya maka addu'a 'ya'yanka ne kawai in ka samu nagari. Ba safai jikokinka za su tuna ka su ma addu'a ba. In sun maka ma ba safai jikokin 'ya'yanka ba. Ka samar da abin da zai amfane ka nan da shekaru masu yawa a bayan rayuwarka. So nan duk dabara ne maka. Talakawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka je suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce mishi zahaba ahlud duthuri bil ujur, masu dukiya sun tafi da kaso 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 na ladaddaki da Allah ya ajiye duka sun kwashe, saboda dama da su Allah ya ba su. Ƙarshe suka yi yunƙuri su kamo mawadatan nan, abun bai yiwu ba. Ƙarshe Annabi ya ce musu zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Saboda haka duk hanyar da ka samu wata dama, ka yi ƙoƙari ka yi abun da zai amfane ka. Ita wannan rayuwar shekarunta sanannu ne. Rayuwar da za mu yi bayan mutuwa bayi da ƙarshe, shi har abada ne, har abada ne. Idan mutum ya mutu ya tashi har abada ne. Ba shekara miliyan 1 ba ne, ba shekara miliyan 100 ba ne, har abada ne, har abada ne. To wannan rayuwar ita ya kamata ka mai da hankali, ka lura, ka shirya makanka. So duk abin da kaga mutum na yi mai kyau, wa kansa yake yi. Wanda kaga yana yin maras kyau, wa kansa yake yi. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.
Muna roƙon Allah ta'ala inda muka samu caji na imani, Allah ya raba mu da rundown na batir.
Amin. Amin.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. A wayannan kalmomi masu tsada, Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki kar ya sa mu cikin rafkanannu. Allahumma la taj'alna min al-ghafilin. Allahumma la taj'alna min al-ghafilin.
Allahumma la taj'al